Ka ce in baka kuɗi, in baka kuɗi. Kuɗin da na baka me kai da su? Ina ka kai su?
Momi kenan. Amma momi. Aba. Kin san dai babu kyau yawaita bincike ko a addini. Kawai ki shiru kawai momi, ki bani kuɗin kawai.
Yo wani irin in yi shiru yanzu saboda Allah da Annabi, ko mai kai da su ko ƙona su kai. A sa wuta ka zuba ka ƙona su, ba su isa su cinye wuta a yanzu nan ba.
Amma dai momi, kin san yadda ake hidima da kuɗi yanzu. Kuma ma wai a ce kamar ni ma wai sai an tambaye ni me zan yi da kuɗi?
To shikenan. Ni banki ce kenan. Ka zo kai ta tatsa. Me yasa kake irin wannan abin ne?
Shikenan, ban mai da ke banki ba. Zan je in nema kawai a duk inda zan samu.
Kai. Ya ka zo nan, zo nan. Kai ni daɗi na da kai. Ni ba na so in ga kana fushi daga magana shikenan. Sai ka hau fushi sai ka ce kumurci. Me ya same ka ne haka? Ni ba na son ga ranka yana ɓaci. Dan ni ma raina ɓaci yake idan ranka yana ɓaci. Haba, ɗan auta na. Zan baka in dai kuɗi ne. Amma na fi so in gani dai fuskar ka ka sake imin ɗan murmushi mana. Kai dariya mana, haba ɗan auta. A ni wannan dariyar ban gane ba, baka sake ba kenan. Baka huce ba ko? Ba komai zan baka. Bari shiga nan.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau na.
Sun tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ba matsala ta da ke kenan, nawa da jinkiri. Mutumin da za shi ɗaukar karatu kwalliyar me zai tsaya?
A'a, ni ba ni in yi kwalliya na, kuma in mutum zai je makaranta sai a ce kai ya kwalliya.
Kai tafi can. Baki da aiki sai nawa. Baki hanzari ko musƙala zauratu. In kaga kin yi hanzari to harkar kallo ce. Ai ya kamata ki nutsi ki san harkar rayuwa.
Umma, wata rayuwa zan fuskanta bayan ina da ku a duniya?
Yaro man kaza. To in banda abinki wata ran mu ne, ai wata ran ba mu ba ne ba. Ya kamata ki rungumi rayuwa ki fuskanci inda ta sa gaba domin ki dogara da kanki.
Kullum ina gaya mata wannan umma, amma ba ta ganewa. Ban san me yasa ba.
Allah sarki Nasiru, ka ci gaba da mata faɗa, ƙanwarka ce. Domin kai kake tare da ita a gida, kake tare da ita a makaranta. Kuma ka sa ido, kar ta sake ta yi mu'amala da mugayen ƙawaye.
Ina ƙoƙartawa umma sosai. Insha Allahu Safna za ta dawwama akan kyakkyawar tarbiyyar da kika ɗora mu akai. Ba za ta taɓa kaucewa umarninki ba.
Alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Sai ku yi hanzari ku tafi.
To.
A rayuwata na gaban mamaki, rana zafi inuwa ƙona kaina.
Matsu.
Eh.
Ya ne?
Kai tun ɗazu muna ta expecting ɗinka, gashi har mun fito daga lecture kuma sai yanzu ka zo?
Yanzu ma da ka gani ba wai lectures ɗin na zo ba. Kawai zuwa na yi in ga mutumiyar.
Wa kenan?
Ka ji ka da wani tambayar rashin hankali. Duk makarantar nan akwai wanda zan tambaya ne banda Suri?
Au, I'm sorry. Yanzu yanzu nan na batta a wajen library.
Yawwa, to kaga bari in tafi can in same ta saboda gurin ma yafi silence. Saboda gudun 'yan sa.
Ah, gaskiya gwanda ka guje wa munafukai. Ai munafiki bai ji daɗin sa. Dan Allah. Kaga masoya.
To kawai haka.
So ya kama ni ƙauna ya shiga rana bai shirya ba. Bagayo.
Wallahi kin ban kunya. Irin wannan firgita haka sai ka ce wanda aka caka mata mashi?
To ba dole in firgita ba, kawai na ji abu yana taɓa ni ban san menene ba.
A wallahi da kunya wallahi. Wallahi da kunya.
To na ji na yi abin kunya sai me?
Sai in ta miki dariya yadda na ga dama.
To in ka gaji ba sai ka daina ba.
Ba zuwa ne mu zauna a makaranta ba fa. Zuwa ne in ɗauke ki mu fita mu tafi yawo.
Ni babu inda zani tunda ka tsoratar da ni.
Haba. Kin san ai wasa nake yi.
To ai ni ma ka san da wasa nake maka.
Kin har kin sa na ji jana ta yau da
To yau gashi ka sa gabana ya faɗi ba?
To yanzu ki fasa wannan faɗuwar gaban, ki tashi mu fita mu tafi. A je a ɗan yi cilin.
Shikenan, na je. Na tashi sai mu tafi.
Ke fa.
Na tashi.
Amma kin lura da wani abu kuwa? Kin lura gaba ɗaya makarantar nan babu wacce ta kai ki haɗuwa.
Ka fara ko?
Ha, ba ki yarda ba?
To na ji mu tafi.
Ki amma dai.
Cikin irin halin da ya kamata mace ta yi koyi da su a wajen manya shine haƙuri. Idan mace ta riƙe haƙuri a cikin rayuwarta, haƙiƙa za ta ci ribar zaman duniya. Kowa zai so ta ya kuma so zama da ita, yaro ƙarami da babba. Saboda haka abin da nake horon ki da shi a nan shine, ina so ki zama mai haƙuri, kuma ki guji abin da zuciya za ta tirsasa ki ki yi. Saboda idan kika biye wa zuciya, za ta kai ki ta baro ki, ta sa ki ki yi abin da bai dace ba.
To, insha Allahu yaya na ji wannan zancen naka kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci tsakanina da kai.
Amin. Hello? Da wa nake magana? Eh, ni ne. Momi, ya jikin Umma tamu?
Jikinta da sauƙi. Ciwonta ne ya tashi amma ta fara samun sauƙi, kar ku damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma baba, ya kike ganin jikin nata?
Da sauƙi, kar ki damu. Kwantar da hankalin.
To yanzu tana ina? Nurse, ya jikin nata?
Jikinta alhamdulillah, tana samun sauƙi, kwantar da hankali.
Za mu iya zuwa mu je mu ganta?
A'a, mun mata alluran bacci, ba ta buƙatar hayaniya a kanta. Ku yi haƙuri. Amma Hajiya, ina so mu je da ke.
A'a, ni kuma asuwa. Ga 'ya'yanta sun zo, su ne za ki gani.
A'a, ai ke ake buƙata.
Au, to a ka'ida sai ni ce zan je?
A, sabida ke kika kawo ta. Ke ake buƙatar gani.
Don Allah baba, ki taimaka ki je mana.
To mu je. Likita, kace mutuwa za ta yi?
Tabbas, dan kuwa ba za ta iya wuce awa 3 zuwa 4 ba za ta rasu. A ni dai abin da zan ci Hajja, sai dai shi ku yi haƙuri.
Za ta mutu kace?
Ki ji abin da na ce ba kenan.
Na ji kacewa mutuwa za ta yi nan da awa 2, 3 ko 4 ko?
Gaskiya ne.
Ai shi kenan.
Umma, Me ya ce miki?
Gaskiya mummunan labari ya faɗa. Mahaifiyarku ta kusan mutuwa. Bai fi nan da awa 3 ba za ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya rage kenan, don haka yanzu da maza maza ka kama hanya ka tafi ka je a haɗa kaya wanda za a zo a kawo ta a zana'ida. A na zama makoki a shishimfiɗa tabarmai a ƙofar gida, ka je ka gaya wa liman.
Mutuwa kuma umma?
Mutuwa wa ana mutuwa da wasa ne, mutuwa ai ɗaya take, kuma ita aka faɗa aka ce za a yi, ko ba haka ba ne? Don haka ka tafi gida aka ce, kuma ƙarya ka ɗauka ne. Shiga ka je ka tambaye shi. Baka yarda ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo Allah, amma kake mutu ki ƙyale ni. Ayo mama.
Au, ka ta mutu. Allahu akbar, Allah sarkin daɗi wan ji ɓarawan zuma. Kuna ɓata wa kanku lokaci.
Ayo amma.
Au.
Umma ya jikin naki? Sannu. Sannu Umma.
Nasiru.
Na'am umma.
Nasiru, na san ka da haƙuri da juriya. Ka riƙe matar ubanka da kyau.
Sannu Umma.
Kakka mata kallon banza ko musu. Abdul ɗanta yayanka ne, ka aje kanku.
Sannu Umma.
Ka riƙe ƙanwarka da amana. Na yafe muku duniya da lahira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ki tashi.
Hau. Allah sarki, an tafi ashe, tunda na ji yarinya nan ta sa ihu ta tafi. Shikenan za a je lahira a je a ta jawabi da ɗaya da biyu abin da aka shuka. Garin tashi. Allah dai ya raka taki gona. Kai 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 kai. Gawa ba ya son hayaniya, gawa ta san hayaniya. Ai na gaya muku dama. Na ce muku dama nan da awa kaɗan likita abin da ya faɗa kenan. Kun ɗauka ƙarya nake yi? Ku tafi ku je ku tattaro ne. Ka tafi nan! Ha? Ka tsaya kake kallo na ka tsare ni da ido? Yau a nan ɗin ma rashin kunya za ka yi mu?
Salamu alaikum. Sannunku. Ina gajiya, ya muka ji da haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya yafe mata. Allah ya anta. Ina Hajiya Dija?
Tana ciki.
Sai haƙuri. Allah ya ji ƙarar.
Eh. A'a, ki kawo min kuɗi na kawai. Wannan kaya yayi, amma dai ki kawo min kuɗi. Ni kin san ni da kuɗi fa ba wasa. Kin san ni sarai.
Salamu alaikum.
Ba na son wasa akan harkar kuɗi. Yawwa. Abin da nake so in gaya miki kenan. Yawwa. Dama duk inda kuɗi na ake, ki maza ki kawo min. Kin ji kwan? A to na gaya miki. To shi kenan, Allah ya ba mu sa'a. Hajiya Rahama. San da zuwa.
Amma dai baki da dama Hajiya.
Da aka yi ne.
Yanzu kishi yake tara su kuma har ki koma magana kasuwanci a waya.
To ban yi magana business ɗin kuɗi me zan yi? Kake rena min wayo mana. Wanda ya mutu ba ya riga ya mutu ba? Kishiya wata 'yar uwa ce? Abokiyar gaba? Wacce ba ta ƙaunar ka kai ma ba ka ƙaunar ta?
Ai wanda kishiya ko a gidanku ɗaya ko ƴar uwarka ce ba san ka take ba. Don haka ƙyale ni kawai ya harka ta business ɗina, kin ji?
Baki da dama. Ina zaune katsam sai na ji maganar mutuwa.
Ai ni na riga na gama tsinkewa da wannan lamarin. Amma da sai yawo muke mun rasa wanda zai mana aiki. Nan da nan wannan ya ci kuɗi, wannan ya damfare mu, wannan ya ce yanzu yanzu ina zuwa, haka dai. Sai ga wannan kaman gamo da kasawa.
Ina sai mata a falo.
Wannan ma ni na so. Ba dan ni na so ba da tuni kowa ta kama gabanta.
Ta
Gaya miki.
Laya ta yi kyan rufi, hajiya.
Alhamdulillah.
Ai aiki yake yi kamar ba gobe.
Habba bari kawai. Ai na yarda da wannan abu 100%. Na yarda tas.
Ina ta zo mu tafi, zo mu tafi, kina ta tirjiya, kin je kina ta asarar kuɗi wurin ƙananun bokaye. Gashi yanzu kin gani gamo da kasawa. Sai batun biyan kuɗi, hajiya.
Ai wannan kake ji komai. Kamar da ƙasa wai in ji mai ciwon ido. Ai kuɗi lahu a gare shi.
Shikenan.
Duk abin da aka ce za mu biya.
Ta tafiya da wani. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kai, me yake faruwa haka na ga kun yi jigu-jigu?
O baka sa abin da ya faru ba?
Ah? Bana na ai kwana na san 5 kenan bana nan, ban san me ya faru ba. Waye mutu? Wata ce ko kuwa Alhaji ko ni ne na mutum?
Kai kuma?
Oh, ashe ni ina nan yayi da mutuwa ba yanzu ba, mutuwa not now, later. Ah, kawai. Ya kake ka kada ni? Ƙarya ne ba haɗuwa ni da haɗuwa sai bacci. Bacci kawai sai bacci. Gyara. Zo ku cika mutane falo kawai kuna wani fuck up.
A rayuwata na gaban mamaki, rana zafi inuwa ƙuna.
Na san cewa mutuwa ba ƙaramar abu ce mai tayar da hankali a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da kai, ina mai mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya kai haske kabarinta.
Ba komai Ibrahim. Mutuwa tana kan kowa. Mu ma lokaci ake jira. Kamar yadda ta ɗauke ta, za ta ɗau kowa.
Wai ina DJ ne? Allah ta fito mu karya min. Na fa makara, sauri nake wallahi.
Ko in je in kira ma ita.
Bata kawai. Ta fito ma da kanta. DJ, ina sa ki haka kika ringa da kwalliya? Baki san ke nake jira ba? Ina so mu karya in fita wajen aiki, ina sauri.
Na gaya maka Alhaji ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakar jaka zan ci?
Ke ce bakar jaka. Kawai daga an tambaye ki baki san irin lafazin zaki gaya mijinki ba.
Ina ruwan mutum da inda zani? An ka auro ne dan ka kulle ni a cikin gida? Ina ruwanka da inda zani?
Ni kike ga haka? Wal ke?
Don Allah kai haƙuri ka ƙyale ta ta tafi. Kaga fita za ka yi, kakka fita waje mutane su ga ranka a ɓaci.
Wai ke saki ganin na magana da mijina ki samun baki.
Yi haƙuri. Kin ji ko? Yi haƙuri.
Da Allah ki yi haƙuri ki daina kuka, kukan ki na ɗaga mana hankali.
Ki daina kuka Umma. Kukanki yana ƙara tsananta damuwa a cikin ranmu.
Ba ruwanku da kukan da nake yi. Ni ba kukan baƙin cikin abin da aka yi min ba ne, a'a. Ina tunanin wani abu ne.
Ko ma menene Umma, bai kamata ki sanya shi a cikin ranki ba. Ki tuna da nasihar da kike mana tun muna ƙanana. Idan abun baƙin ciki ya samu mutum, ya dinga faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya tsine wannan matan.
Kul! Ka in sake ji kin aibata ta. A matsayin mahaifiya fa take a gare ki. In na sake ji kin kuma faɗa irin wannan magana sai na ɓata miki.
To da Allah ki haƙuri, ba za a ƙara ba.
To na ji. Ka in sake jin waninku ya kuma faɗan magana makamancin wannan. Musamman ma kai Nasiru, da na san ka tun kana yaro, na san ka da baƙar zuciya. Ka cire wannan al'amarin daga gare ka. Ka in sake ji ka saka bakinka a cikin wannan magana. Kuma ko da Abdul ya tare ka da rigima, kar ka sake ka biye shi. Ka tuna fa mahaifin ku ɗaya da shi, kuma wa yake a gare ka. Ka in sake ji. Idan ka sake na ji an ce ka biye shi kun yi rigima, sai na sassaɓa ma. Kana ji na?
Na ji Umma. Insha Allahu ba zan biye masa ba.
Shikenan. Allah ya muku albarka.
A rayuwata na ga abin mamaki, rana zafi inuwa ƙona kaina.
Wallahi na masa magana, aƙalla ya kai sau 10, amma bai ce da ni uffam ba. Shikenan, ki haƙuri, zan ƙara masa magana. Kin gama assignment ɗin da aka baku na History of Education?
Saura kaɗan in gama.
To ki sauri ki gama. Idan kika gama, ki kawo min na fara gani kafin ki yi submitting.
Ba matsala yaya.
Bari in an jima idan ya dawo zan je na ƙara tambayarsa.
Alhaji, shiru dai nake ji hata yanzu tun ban ji ko ka ci komai ba.
Wacce fa?
Maganar mota Abdul mana, haka fa yake yawo fa ba mota.
Wato ba mantawa ne ba. Kin san yanzu babu kuɗi na hannuna. Akwai ne wasu kuɗaɗen da nake jira su shigo, sai in haɗa shi da ɗan uwan shi duk sai in sake musu mota.
Haba Alhaji. Wa me yasa kake irin wannan zancen ne? Dan uwansa ya gaya maka magana cewa motarsa ta lalace? Mota Abdul fa muke magana.
Haba Hajiya, menene a ciki dan na haɗa shi da ɗan uwan shi na sake mishi?
A'a, ni fa bana son haka. Wanda ya lalace magana shi za a gyarawa. Ina ruwanka da wani zancen motar wani dan uwansa fi sabilillahi, komai sai a ce sai an haɗa su, an haɗa shi da wani?
To shikenan na ji. Wace iri kike so a sai mar?
A so ya masa mai kyau ta kecere ni kawai, wadda daga ya sa an san cewa ga babban yaro ya taho gari. Allah.
To shikenan.
Ta kecere ni.
Akwai wata Mercedes da ga ana talla sabuwa ta zamani za a so.
Wai me ya kawo ka?
Ina kwana.
Na ce me ya kawo ka nan?
Daddy, ina kwana.
Lafiya. Ya aka yi?
Daddy, maganar kuɗin registration ɗin nan ne da na gaya maka tun wancan satin. Na ga kuma ka yi shiru.
Gulma ce ta kawo ka. Dama idan baka yi haka ba ai ba ita ce ta haife ka ba.
Ba mantawa na yi ba. Yanzu ba kuɗi ne a hannuna, amma next week insha Allah zan baka sai ka bi.
Eh. Dama gulma. A'a, babban yaro, babban yaro.
Momi, momi.
Babban yaro na, babban yaro. Sai yanzu ka tashi?
Haka aka yi momi. Wallahi sai yanzu momi.
To sannu.
A momi, ya magana na namu?
A ita muke yi ma yanzu. Kuma za a kawo mota an jima kaɗan.
Alhamdulillah.
Yawwa.
A yanzu ba wannan ba. Matsalar da take faruwa shine aljihuna yayi dry, a bushe yake.
Allah. Ha to ko ba sai ka tambayi ga babanka?
Abba ya ne kam? Wallahi aljihuna fa a ƙone yake. Kuma ka san kuma sabuwar mota tana buƙatar ɗan sabis da kuma canje-canjen tayu haka nan.
Yanzu ba kuɗi a hannuna amma.
A'a, zancen babu fa babu. A daina magana babu a cikin gidan nan. Ni ba na son kana magana babu babu babu. ATM ɗin me amfanin ta?
Oh.
Ka bashi ATM kawai ya je ya zaro kuɗi.
Shi kenan.
Shi ne magana. Ko kuwa?
Shi ne magana.
Haka ne.
Amma na ji ta nan ba zai kuwa.
To shi kenan.
Saboda tsaro.
Yawwa. Yawwa ɗan albarka. Ya aka yi?
Ok, ko da shi kenan dai.
Ina ce ɗan mai ɗan abin da za a miƙo maka.
A rayuwata na ga abin mamaki, rana zafi.